Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, za ku saurari lakca ta jan hankali akan matsalolin aure da ake fuskanta a ƙasar Hausa tare da gamayyar malamanmu na addinin Musulunci ta cikin hikima ta addinin Musulunci wadda Musulunci ya tanadar. To, bari mu fara da Dakta. Dakta, za mu so mu ji suna da inda aka fito.
Dr. Mujahid Aminuddin, Provost, Aminuddin College of Education.
Allah Rahman Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Muna mai godiya ga Allah mai kowa mai kuma tsira da aminci ga manzon Allah. Mu kuma gaba da Allah ya mu da rahamarsa da agajinsa, ya ba mu ɗauki ta kowane ɓangare, ta kowane hali. A fisabilillahi, musulunci ba shi da matsala akan aure, aure ne yake da matsala. Shi kuma aure idan ka duba shi, abubuwa ne kashe kashe, abubuwa ne daki daki, abubuwa ne marahil. Musulunci ba abin da ya ƙarfafa irin aure, ya ba shi daraja, ya ba shi kima, ya kimanta mace. Kafin zuwan musulunci mace ba gado ne ba ta yi ba, gadonta ake yi. Idan mahaifi ya rasu ya bar matansa, har da mama ita kadai ake cirewa, amma duk ragowar gadonsa ake. Musulunci ya zo ya samu mace ba ma a sa mata suna, in tana haila ma zuwa ake a ɗaure ta a cikin dabbobi. Musulunci ya ɗauki mace lokacin da sai da ita ake, ya samu mace lokacin binne ta ake, ya samu mace lokacin da ba a kiran sunanta. Amma musulunci ya ba ta kima, ya ba ta daraja, ya ba ta. Bature da ya zo ga duk musulunci ya mata riga, ya mata wando, ya mata sutura, sai ce a'a, ba haka ake so ba, ke zaman gida ba naki ba ne, ki fito. Shi sa mace ta zauna a gida ya ce a'a, ta yi tarbiyyar yara ya ce a'a, ta kula da sana'a ya ce a'a, a'a, kawai abin da ake so ta fito ta yi kafaɗa kafaɗa da maza. Idan ta gama kafaɗa da kafaɗa sai a yi mai nan nan nan, sai ga kadangare kowace guduwa suke. Amma ba nan ɓangaren muke so mu je ba. Halitta shi Allah ya yi ta, ya ɗaukaka wata kan wata. Ke da Allah ya yi ki mace ba tozarta ki Ubangiji ba. Kai da Allah ya yi ka namiji ba fifita kai ba. Innamal a'malu binniyat, da wani niyya kake aiki. Wanda ya fi kowa girma a wajen Allah shine inna akramakum atqakum. Wanda ya fi kowa girma, ya fi kowa daraja a wajen Allah shine mai tsoron Allah. To sai mu zo aure, ina ya shiga ya fita. Sai mu ɗauko shi auren nan yanda yake da skills ne and practice. Babu ta yadda za a yi mace ta yi aure ba ta san mai aure ba, namiji ya aure bai san mai aure, bai san dalilin da ya sa aure ba, ta san dalilin da ya sa ta yi aure ba. Auren nan faɗuwa aka yi da kawai abin da aka ɗauka mai fiction love, wai soyayya ce wacce take ga ta nan an ɗauko ta inverted commas, fiction ne, illusion ne. Soyayyan ma ba a san yanda ake shika-shikan soyayya, ya aka ake soyayya, me yasa ake soyayya, ta ina ake soyayya, wa za ka so, to duk baka san wannan ba. Aure ta me, saboda me za ka aure, me yasa za ka aure, wa za ka aura, duk wannan ba a san su ba. Kawai aure an je an fara a can, an fara a can, an haɗa gaba ɗaya an ce aure. Yaro sana'a bata ishe shi ba, aiki bai ishe shi ba, skills bai ishe shi ba, sanin duniya bai ishe shi ba. Duk wannan abin yana nan a null, zero. Ita ma kuma haka aka samu ta, sai a je a samu wani gida a can gefen gari a kama musu. To da Allah za a aure ya zauna lafiya? Su duniya ba taɓa aure da wannan sigar ba ya zauna. Kaka da kakanni wanda suke aure da, in an aure yarinya ana kai ta gidan miji, in an kai ta gidan iyayen miji ya zama internship, ya zama mentorship, ya zama a nan za ta gain experience, ta koyi ma yanda auren yake tun tana shekara 9 ne ko 13 ko 14 ko 17. Yanzu sai a ɗauko ta ba inda za ta je, a gidansu ba a taɓa zaune da ita an gaya mata ga abin da za ki miji ba, gidan miji ba a taɓa gaya miji ga abin da za a yi. Kawai ɗauka ake follow come ne born. Kawai kana zuwa ka iya aure, ka san yadda aure yake. To da Allah idan aka faɗa irin wannan aure, ya za a samu result? Ya za a haifi ɗa mai ido? Da haka idan ka zo magana aure a gurguje, laifin na kowa ne. Ka ɗauki shi ma'auratan, ka ɗauki iyayen ma'auratan, ka ɗauki community, ka ɗauki gwamnati. Da haka kada ka zo ka ce one sided ne, nan ne mai laifi. A'a, all hands shall be on deck. Amma dai ba matsalar da ta kai matsala na farko irin rashin ilimi akan auren. Na biyu, rashin skills akan auren. Na uku, rashin sana'a da aikin yin da za a yi. To idan dai da waɗannan ba gyara za a yi ba, tunda babu lokaci, wannan maudu'i ne mai faɗi wanda nake roƙon Allah ya ba da lokaci da za a tattauna a kai.
Na'am. To, Dakta, mun gode da wannan maudu'i.
Kabiru Muhammad Bature, na'ibin masallacin Juma'a na Noman's Land.
Akramakallahu, kaci musamman za mu waiwayi matsala ta farko da a yanzu a ƙasar Hausa take addaba al'umma a musulunci, shine yawan mutuwar aure da ake samu. Shine muke so a ɗan yi taɓin alli akan dangane da wannan matsala.
Alhamdulillah, ko mu ce wal iyazu billah, abubuwan da suke sa aure ya mutu da wuri, ya zama kamar irin abin da ake cewa faɗi ka mutu, to suna da yawan gaske. Amma sai mu dubi waɗanda suka fi ba da gudunmawa da yawa A cikin rayuwa. Na farko, auren dai akan yi shi ne wato ba tare da kyakkyawan ainihin manufa ba. Akan ƙulla aure akan wasu abubuwa waɗanda ba su ne suka zama wajibi a kula da su ba. Dalili a nan shine, shi aure dai ibada ne. Allah ne ya sanya aure tsakanin mace da miji, musamman musulmai, kuma ko ba musulmai ba, kowanne yakan ainihin wato irin nasa auren akan tsarinsa. Amma abin da ya zama shine barazana a cikin yanayin aure na farko wanda yake sawa auren ya mutu kai tsaye, na farko akwai buri, yin abu ba tare da ainihin ajiye shi a gina shi akan yadda Allah ya tsara ba. Dalili a nan shine matar tana auren mijin ne akan wani dalili, ko kuɗi, ko matsayi, ko dai wata buƙatar ta kawai ta zuci. Ko shi mijin yakan yi auren akan irin waɗannan tsarin, ko dai abin da ya shafi kuɗi, ko matsayi, ko kuma abin da ya shafi wato soyuwar zuciyarsa kawai. Sannan kuma yakan so matan ne kaɗai, hakan matar takan so mijin ne kaɗai. To idan aka samu irin wannan, to aure yakan tafi ya mutu ba tare da wani tsaitsayawa ba. Ina misali, lokacin da za a ɗaura aure, ma'aikin Allah ya gaya mana auren da wato ya fi sauƙi wajen sadaki shi ne fi kowane aure albarka. To sai a gina auren, mai yiwuwa in za shi wajenta, ko ya sa rigar da ba irin wannan ba, ko ya je zancen da zai mata ba shi ne ya cancanta ba, wanda ma'aiki ce tunkahul mar'atu li arba'in, ana auren mace akan abubuwa guda huɗu. Shine wancan bayanin ne na farko, limaliha wa jamaliha wa hasabiha wa diniha. Ko dai dan kuɗinta, ko dan kyakkyawa ce, ko ‘yar wane jikan wane ce, ko kuma saboda addini. To sai ma'aiki Allah sai ya zaɓa mana, ce fazfar bi zati dini taribat yadaka, ai iftaqarta in khalafta. Ku rabauta da ma'abuciyar addini. Idan kun ka rabauta da ma'abuciyar addini, to alhamdulillah auren zai yi. Amma ya ce me, idan kuka saɓa kuwa, kuka ɗauki wancan layin, kuɗi yana ƙarewa, kyau yana ƙarewa, dangantakar ma tana ƙarewa, amma addini ibada ba ta ƙarewa. In ka auri ma'abuciyar addini, gidanka zai zauna lafiya da 'ya'yanka. Abin da ka kawo mata za ta ainihin yadda da shi, ba za ta sa buri akan cewa ka kawo mata wani abu da ya mata ƙanƙanta ba. Idan ka rasa, za ta baka haƙuri, ta ce ba mu kaɗai ba ne. Duk wannan yana daga cikin matar da aka aure ta don Allah. Haka shi ma mijin yana kan matsayin ta aure shi domin Allah. Za ta yarda da shi 100% da irin abin da ya zo mata da shi na rayuwa, za ta ɗora rayuwarta akan wannan. To amma yanzu in ka duba farko ma inda abin da yake ba, sai a yi akwati tara, duk a zuba kayan zannuwa, ko akwai wani irin namu na talakawa a yi akwati uku. Idan an yi akwati uku, har ma yanzu an shigo da wani abu, a sai firji a zuba kaya a ciki. Shi kansa firjin ya zama shi ma wane ne, shi ma jaka ne firji, wanda kuɗin firjin da za a sai abinci a matsayin shi da ita amarya da ango, irin wanda yake na sha'awa, sai ya kai su wata 6 suna ci. Amma ba wannan za a kalla ba, kwalliya. To kwalliya tana ƙarewa, to sai ga harkar ta ɓaci. Saboda haka ta taho don me? Ta aure shi don wani kwalliya, don wani ƙyali, don wani biyan buƙatarta. An waye gari abin da ta aure shi don shi babu, ba za a zauna lafiya ba. Da ba don Allah ta aure shi ba, ba don so kuma don Allah ba. A'a, ta aure shi don wata biyan buƙatar ta ne. To aure a nan dama sunansa sore kawai, sore sunan shi. To sannan bayan wannan duk ya samu, ko kuma a'a an neme shi an rasa, sai ta zama cewar A ɓangaren iyaye, wani ɓangaren sai ake cewa 'yar gidan wane ma fa an kawo mata 200,000, ya 'yar gidanmu za a kawo mata 50,000? Ba ta ga waye ya kawo 50 ɗin ba. Mai yiwuwa matsayin mai 50 ɗin wannan a riƙe 'yar da girmama su ba a haɗa shi da wanda ya kawo 200,000 ɗin. Shi auren dama kuɗinsa yake kallo. Matuƙar ba ta yi masa abin da yake so ba, to dukiyarsa da ya ɓatar ita yake kalla. To aure ba zai zauna lafiya ba. Saboda haka sai mun kyautata ainihin me wato dangantakar mu ta aure, mun ɗora ta akan addini, sannan kuma ɗora ta akan al'ada irin ta Bahaushe. Idan ka zo neman aure a al'adance banda addini, ca za ɗan gidan waye? Idan za ka auro a gidanku, ca za ɗan gidan wa zai auro? Me ake nufi? Ainihin wato dangin da za su haɗu da naka, jinin da za ka haɗa da naka shi ake kishi, ba naira 1000 ko 10 ko 100 ko miliyan 10 ba. Wa ka aura, a ina ka auro ta, wace ce uwarta, ita za a kalla. Waye uban, menene tarbiyyarta, shi ake kalla. Amma ban da yau, in na fi ka kuɗi kawai shi kenan, idan na fi ka matsayi shi kenan. To a nan aure a nan ake samu yake mutuwa kai tsaye. Saboda haka muna roƙon Allah ya haska zuciyoyinmu da mu gane aure ibada ne, ba tara wani abu ne ba, ba kuma ana yin sa don wani abu ba ne ba. Ana yin sa don mutuntaka, don ibada da Allah ya ɗora mana cewa mu yi aure don mu kare mutuncinmu. Kuma mai aure, in ji manzon Allah ya ce tanakahu tanasalu fa inni ubahi bikum yawmal qiyamati. Saboda haka me ku yi aure ku haihu, domin me ni ina mai ainihin alfahari da ku, al'ummata ta yawaita ranar alkiyama. To wannan duk baya cikin abin da ake kalla a aure yanzu. Ƙarshe ma wato in ka kalli auren, to sunansa dai aure, amma ba shi ne ba. Saboda haka a nan musulmi ya zama wajibi mu koma kan sunnar Manzon Allah da koyarwarsa da kuma kyakkyawar al'ada irin tamu ta Hausa Fulani, har ma da musulmin duk duniya baki ɗaya, su kalli menene kyakkyawar ɗabi'a da ainihin halaye na uwa, wadda an taɓa samu ta sun yi rigima da uban ma ba za a auri 'yarta ba. So ɗaya aka samu labari ai uwar ta yi masa ba daidai ba, to 'yar sai dai a kai ta wani garin, amma a garin ba za a aure ta ba. Haka shi ma sau ɗaya aka samu ai ba mai kula da iyayensa ba ne, ba za a ba shi 'yar ba, saboda sai dai je wani garin inda ba a samu labarinsa bai auro. Da za mu ɗaura aurenmu akan haka muna bincike, to da aurenmu ya zauna lafiya. Allah ya samu dace.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Sunana Abubakar Yusuf Matsira, babban limami na masallacin Darul Iman da ke Badawa, New Layout, Nasarawa, Kano State.
Karmakallahu, a taƙaice mun ji ɗan batutuwa da suke ta yawo a gari haka, wanda muna so musulunci ya shigo ciki ya aiki kamar yadda aka sani dama aikinsa ne. Za mu kalli irin matsalolin da suke addabar mu a ƙasar Hausa, musamman yanayin mace-macen aure da ake ɗaukan ba bakin komai ba, wanda kuma yana ɗaya daga cikin irin batutuwan da yake ba mu gudunmawa wajen samun fitintunu da yanayin matsaloli da muke ciki yanzu. Karmakallahu, za mu so a ɗan yi taɓin alli ta hanyoyin da ya dace a ga an samu nasara akan magance wannan matsala.
To shi abin da ya shafi matsalar aure a taƙaice tana da dalili ne ta fuskoki guda biyu. Wato ta samo asali ne daga ɓangare biyu. Ɓangare na farko ɓangaren mahaifa. Ita yarinyar da kuma shi yaron da aka haɗa musu wato rayuwa domin su ƙarasa abin da ya saura na rayuwarsu tare. Na farko za ka ga iyaye galibi ba sa sauke haƙƙi na tarbiyya akan yaransu. Ba su damu da iliminsu na addini ba, ba su damu da iliminsu na mu'amala ba. Wannan tun suna yara kenan. Da haka ba su ɗora su akan background wanda za su samu kyakkyawar rayuwa ba idan sun girma. Sannan bayan sun girman aka zo aka yi auren, sai ga yadda iyayen suke handling cases da suke faruwa a cikin zamantakewarsu ba shi ne abin da ya kamata su yi ba. Ko dai ka ga ‘ya ta kawo ƙorafi kan mijinta, sai a goyi bayan ta ba tare kuma da an san menene haƙiƙanin al'amari ba, ba tare da shi an saurari mijin ba. Haka shi ma ɓangaren mijin, iyayensa sai su hau su zauna kan duk abin da ya gaya musu. To wannan babu shakka yana da matuƙar tasiri cikin kawo matsala Game da zamantakewar ma'aurata a yau. Wannan ɓangare na farko kenan. Sannan ɓangare na biyu shine ɓangare na hukuma. Muna roƙon alfarmar hukuma lallai ta zama ta shiga dumu-dumu, ta yarda cewa aikinta ne. Domin duk uban da ya kasa tarbiyyantar da ɗansa, to wajibi ne ita hukuma ta tarbiyyantar da shi, ta haɗa ma har da uban. Shi kansa uban in ya ƙi tarbiyyantar da ɗansa, ai yana nuna wa duniya cewa shi ma yana buƙatar tarbiyya. Kuma ƙa'idar ita ce shine faqidu shay'i la yu'ti. Duk wanda ba shi da abu bai isa ya ba da shi ba. Baka da kuɗi ba ka isa ka ba da kuɗi ba. Baka da ƙarfi ba ka isa ka yi abin da ƙarfi yake yi ba. To saboda haka duk wanda ya kasa tarbiyyantar da ɗansa, to lallai hukuma ce wadda bata tarbiyyantar da ɗan tare da shi kansa uban, kamar yadda na faɗa. Saboda haka na daga cikin hanyoyin da hukuma za ta bi wajen warware wannan matsala shine lallai ta saka ido kan makarantu me suke yi. Bayan nan kuma yana da kyau ta samar da wasu tsare-tsare kamar yadda wasu ƙasashe da suka ci gaba suke da su, na tabbatar da an ba wa saurayi da budurwa horo na musamman kan ya za su yi zamantakewar aurensu bayan sun yi aure. Sannan a ƙarshe kuma a yi musu jarabawa, wanda ya ci sai ya tafi ya aure, wanda kuma bai ci ba sai ya maimaita. An zai maimaita sau 30 kamata ya yi ya maimaita, domin shi auren ai ba yinsa ne kaɗai abin buƙata ba, tabbatarsa. Tabbatarsa shine abin da aka fi buƙata, kuma ba iya tabbatar kaɗai ba, tabbatarsa akan doron shari'a. Haka kuma zai tabbata ne bayan an samu koyarwa ta yaya zai tabbata da ta yaya za a kiyaye da shari'a a zamantakewar. Wannan haƙƙi ne na gwamnati. Muna kira ga gwamnati ta yi wa Allah ta kula da wannan babban haƙƙi da yake wuyanta, domin babu shakka za a tambaye ta a kansa a ranar alkiyama. Wannan shi ne.
Za mu so mu ji suna da kuma inda ake jagoranta.
Sunana Muhammad Sunusi Abubakar, kuma na jagorantar limanci a masallacin Juma'a na Sheikh Zarban da ke Yankaba a cikin garin Kano.
Akaramakallahu, a taƙaice za mu so mu ɗan ji kaɗan daga cikin wasu 'yan matsaloli da suke addabar mu a ƙasar Hausa, ba ma iya ƙasar Hausa ba, wanda abin ya zama ruwan dare, ka iya kiransa da cewar ya zaga duniya. Abin ya koma sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za mu kalli cewar aure, kamar yadda kuke faɗa cewar abu ne ibada, kuma ibada kowa ya sani fal take da ƙalubale kala-kala.
Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kafira, amma ba'ad. Masu kallonmu, masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Haƙiƙa wato wannan matsala, ko in ce wannan matsala tana ɗaya daga cikin matsalolin da yanzu suke damun al'umman musulmi baki ɗaya, musamman kamar yadda mai tambaya ya ambata a ƙasar wato misalin Hausa. To tsakani da Allah, idan muka kalli yadda al'amuran suke faruwa, wato wasu abubuwa ne aka baro su tun daga asali. To wannan barin abun da aka yi tun daga asali shi zai sabbabar da cewa a dinga samun tangarɗa a wajen zamantakewar tare. Tsakani da Allah, kamar yadda aka riga aka sani, aure al'amari ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya sunnanta shi. Al'amari ne da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya sunnanta shi. Idan na ce Allah ya sunnanta shi, shine Allah ta'ala ya faɗa cewa babu wani abu da ike raye a wannan ban ƙasa face mun sanya shi mace da namiji ne. Mace ne da namiji. Saboda haka rayuwar miji da mata ɗaya daga cikin ɓangaren tafiyar da rayuwa ne. Rayuwa ba za ta yiwu ba dole sai da an samu auratayya. Babban misali kafin na zo na ambaci wato misalin wannan matsala, mu san falalar tukun. Shi yasa hatta babanmu Annabi Adam alaihi salatu wassalam, ku duba irin girman da Allah ta'ala ya bashi da matsayin da Allah ya bashi na ɗaukakawa da sauransu. Amma Allah ta'ala a lokacin da zai shigar da shi aljanna sai da ya haɗa shi da matarsa. Allah ta'ala ya ce, ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna. Ya annabi Adam, ka shiga aljanna tare da matarka. Ka ga ma'ana kenan ashe har a aljanna sai da aure. Har a aljanna Miji yana buƙatar mata, har a aljanna mata tana buƙatar miji. To a sababin samun wannan haɗuwa, Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sa kuma zurriya, ya sa ‘yan adam suka yawaita, suka bazu a duniya baki ɗaya. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce: "Wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisa'a." Saboda haka ashe aure shine tushen ɗan adam. Aure shine wato misalin abin da yake nuna halittar Allah a ban ƙasa ta yadda ya haɗa su a bisa abubuwa guda uku: a bisa soyayya, a bisa rahama, a bisa wato misalin samun kwanciyar hankali wa juna. To saboda haka a lokacin da aka gina aure akan waɗannan abubuwa da Allah ta'ala ya faɗa, waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma litaskunu ilaiha, waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma litaskunu ilaiha, domin ku samu sukuni, ku samu tranquility, ku samu kwanciyar hankali tsakaninku ku ma'aurata guda biyu. Sannan waja'ala bainakum mawadda, ya sanya extent love, shine wato soyayya na haƙiƙa, soyayya na haƙiƙa, ba fake love ba. Wato misalin ba soyayyar da aka gina ta bisa al'amuran da za mu zo mu ambata, wanda a yanzu kamar yadda na ambata ɗazu asali aka bari, shi yasa aka samu kai a cikin irin waɗannan al'amura. Saboda haka soyayya ta gaskiya aka ɗora auren nan a kai. To muddin aka ɗora soyayya ta gaskiya, to za a samu jin kai wa juna. Ko Malam Bahaushe yana cewa so hana ganin laifi. Saboda haka idan aka samu soyayya tsakanin ma'aurata guda biyu, aka samu kwanciyar hankali a tsakanin ma'aurata guda biyu, to dole a samu jin kai, dole a samu tausasawa, dole a samu ba da uzuri, dole a samu girmamawa, dole a samu wato misalin ɗaukan nauyin juna baki ɗaya. To daga zaran an rasa waɗannan abubuwa ko ɗayan waɗannan abubuwa guda uku, to fa za a dinga shiga ne tambal-tambal. Dole aure ya shiga cikin hatsaniya, dole aure ya shiga cikin wato misalin tambuwal, kamar yadda ake faɗa, ya dinga dungure har kuma ya kai ga ƙarshe a samu abin da wato misalin ba shi kenan ba. Saboda haka nukuta ta gaba da zan faɗa daga cikin asalin da aka bayar, tsakani da Allah, masu sauraro da masu wato misalin kallon mu, kowannenmu mafi yawanci dukkanin mun yi aure. Ina so da Allah mu dawo mu yi lissafi tun daga farko. A lokacin da muke neman junanmu mu auratayya tsakanin matar da kuma mijin, don Allah ya muke wa juna? Muna ka juna a bisa gaskiyan wato misalin ƙauna ta ƙarshe, mutuntawa ta ƙarshe, kula da sanin ya kamata ta ƙarshe. Domin na san cewa a duk lokacin da kake neman mace, ko duk lokacin da macen nan ta san cewa kana neman ta, kowa ƙoƙari yake bayyana abin da yake mai kyau wanda zai ja hankalin ɗan uwansa domin tafiya ta tafiya. Saboda haka har a zo a ce to yau an buga invitation, yau an yi gayyata, an yi wane ne da sauransu. To inda gizo yake saƙar, me yasa ba a samun continuity? Me yasa ba a samun ci gaba da wannan abin da aka yi a lokacin campaign, a lokacin nema? Sai ka ga cewa da zaran an gama biki, to wani lokaci daga ranar da aka ce ma an tare, to wala daga ranar za a fara samun matsala. Ta ina ake samun matsalar? Shi ma ta hanyar abubuwan da muka jangolo, saboda ba mu ɗauko hanyar da za mu ɗauko zaman lafiyan ba a cikin lamuranmu. Saboda haka a taƙaice abin da nake so na ce shine cewa idan muka samu continuity daga yadda aka gina aure, yadda aka gina aure, aka samu ci gaba da haka a wajen lokacin da aka shiga duniyar auren, to in Allah ya yarda za a samu ci gaba, da wuya a samu tangarɗa. To ta yaya za a yi a samu continuity a cikin wato misalin zamantakewar aure? Wallahi sai mun koma mun yadda da cewa auren nan ibada ne. Sai mun koma mun yadda da cewa auren nan addini ne. Sai mun koma mun yadda da cewa auren nan alkawari ne tsakaninmu da Allah. Saboda haka alkawarin da muka ɗauka tsakaninmu da Ubangiji Subhanahu wata'ala shine ne cewa, kamar yadda na faɗa a farkon magana, Allah ta'ala ya sa tushen ba inda ɗan adam zai zo sai ta hanyar aure. To duk ma'aurata su sani cewa a duk lokacin da aka aure aure tsakanin Salamatu da Salmanu, to fa kamar sun ɗauki alkawari ne tsakaninsu da Allah cewa ya Allah, Mun shiga, mun ɗauki alkawari, mun shiga kamfaninka na sana'anta ɗan adam. Mu ma muna so mu shiga a sana'anta ɗan adam ɗin nan da mu. Contract ne kuka ɗauka tsakaninku da Allah. Saboda haka kaga dole ku bi abin da me wato kamfani yake so. Shine dole ku bi abin wanda ya sunnanta aure a tsakaninku, dole ku bi dokokinsa domin ku samu damar products ɗin da za ku fitar ya yi farin ciki da shi, kuma ya zamanto kun samu lada. Saboda me? Saboda wannan contract ɗin wato misalin da kuka kulla tsakaninku da mahaliccinku baki ɗaya. To saboda haka idan an addini, Allah subhanahu wa ta'ala zai taimaka muku a wajen zamantakewa ku na tare. Shine tun farko a sanya ikhlasi, shine a san cewa wannan alkawari da aka ɗauka tsakaninka da Allah, wannan alkawari da kika ɗauka tsakaninki da Allah na cewa za ki zama uwa, na cewa za ka zama uba na yaran da Allah ta'ala zai ba ku ajiyansu. To wannan al'amari Ubangiji subhanahu ta'ala duk wanda ya cika alkawari, to Allah zai cika masa shi ma alkawarinsa. Saboda haka Allah ta'ala zai fuwace, Allah zai buɗa, Allah zai taimaki wanda duk ya kasance wato misalin akan takwa, domin yayi akan takwa, yayi akan tsoron Allah. To ba wai kawai an gina auren ne an manta da asalin da aka yi auren ba, a'a, sai aka koma kawai akan pleasure, ko aka koma kawai akan wato misalin morewa, ko kuma aka kawai koma akan kaga kenta ne kawai ta burge ka, soke kawai ta ga ta zo abin nan kusa da kai, ko kuma a ke kin ga kyan shi ne kawai kina so ya zo saboda dukiyar da yake da shi, ko saboda matsayin da yake da shi, ko saboda matsayin da take da shi da sauransu. To idan aka zo, kamar yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ambata a wani ruwaya wanda yake tabbatacce, yace duk wanda yayi aure saboda kyau, to babu abin da zai samu a rayuwarsa sai bacin rai. Duk wanda ya yi aure saboda dukiya, to ba abin da zai samu sai talauci. Duk wanda ya aure saboda kawai matsayin ubanta ko matsayin ubansa, cewa ɗan siyasa ne, a'a cewa mai kuɗi ne, a'a cewa shi wato misalin basarake ne, to ba abin da zai samu in ban da kaskanci. Amma wanda ya yi aure saboda Allah, to ta Allah fa ba ta ƙarewa. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala zai ci gaba da sanya albarka a wannan zamantakewar tare. Allah zai sanya kula a cikin wannan zamantakewar tare. To saboda haka wannan nukuda kenan wato misalin ta biyu na cewa idan aka samu continuity, sannan continuity ɗin nan a tuna da cewa alkawari ne aka yi wa Allah subhanahu wataala na cewa wato za ku zauna bisa dokokin da ya tsara muku. Domin idan kuka duba suratul talaqi da suratul tahrim da suratul nisa'i, duk sanda Allah ya magana zamantakewar tare sai kun ji Allah ya ce wa tilka hududullahi, dokokin Allah kenan. Wa man yata'adda hududallahi, wanda duk ya karya dokar Allah, faqad zalama nafsuhu, ya cuci kansa da sauransu. To saboda haka wannan kenan. Sannan nukuta ta uku da nake so na ambata idan lokacin na wato misalin ya bani, kamar yadda na ambata cewa misalin ana mantawa da asali, shine a lokacin da aka ce za a ɗaura auren nan, za ka ga cewa ba yarinyar nan kawai ɗauko ta kai daga gida ka taho ba. Za ga ba kawai kun haɗu ne akan titi kuka shiga ba, a'a, sai da iyaye suka shiga ta kowane ɓangare, sai da ƴan uwa musulmi suka shigo ta kowane ɓangare, sannan aka zo aka zauna, aka yi addu'a, aka yi wane ne, aka yi wane ne, sannan aka haɗa ku. To inda aka hau ta nan ake sauka. To mafi yawanci ba ta nan ake saukan ba, shi yasa auren yake wato misalin samun tangarɗa. Allah ta'ala ya kare.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan lacca ta gangamin malamai mai taken zauren malamai, wanda aka ji akan matsalolin da aure a ƙasar Hausa yake fuskanta ƙalubale. Sai kuma Allah ya sake sada mu da alkhairinsa, amin summa amin, ta cikin wani sabon shirin namu wanda yake zuwa muku daga wannan channel namu mai taken YY Badawa TV, wanda ni Yusuf A. Isa ya ɗan mutanen Badawa ke jagoranta. Kazalika kuma nake ƙoƙarin haɗa ku da manyan malamai na addinin Musulunci don kawo mana gyara a cikin rayuwarmu da ma addininmu baki ɗaya. Fatanmu dai shine Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya sa mu gyara halayyar mu baki ɗaya, Allah kuma ya sa mu fahimtu sannan kuma mu karɓi abubuwan da malamanmu suke faɗa mana.